الله وقولوا قولا سديدا وإلى النار. Rayuwarmu shigowa wannan da wannan kyauta da ya yi mana na tsawaita rayuwarmu muka kawo wannan lokaci, kuma shi ɗin da muke roƙo cikin ƙasƙantar shekara ta 2020, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Cikin sarki da ya sanya lokacin abu kaza ya yi. Sannan kuma bayan duk waɗannan abubuwa da za mu ɗauka a ciki wanda za su taimaka mana wajen tsara rayuwarmu, hakan yana karantar da kai cewa misalinka kamar misalin kwanaki ne. Yadda kake ganin dare da wunin nan yake shuɗewa, wata rana haka kai ma za ka shuɗe. Kwanci tashi, adadin abin da aka ɗiba wa mutum yana ƙarewa. Imam Hassan al-Basri, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa: ya ibn Adam, innama anta ayyam, kullama dhahaba anka yawmun dhahaba ba'du. Yace ya kai dan adam, kai fa misalinka kamar kwanaki ne, duk sa'ilin da wani wuni ya tafi ya shuɗe ya fita daga rayuwarka, to maka adadin. Manzon sallama ya karantar da mu addu'a na neman sauƙi a wajen Allah a yanayin da ya kamata. Da haka kullum mu riƙa jin tsoron Allah, muna yi wa kanmu faɗa. Ba sai an zaunar da kai an yi maka faɗa, an yi maka wa'azi kowane lokaci ba. Kai ma a ƙashin kanka ya kamata ka yi wa kanka gata. Jarabce mu yanzu muna rayuwa a zamani mai ƙaunar ka. Aksarin wanda zai zo yana tare da kai akan ya za ka yi ka rayu rayuwar duniya, amma ƙalla ma ka samu wanda zai iya zaunar da kai saboda aminantaka, ko yana ƙaunar ka, ko ɗan uwanka ne, ko iyaye, ko yayu, ko wane, ko wane, kai bal har wasu da yawa daga cikin malamai ƙalla ma kaga sun zaunar da ɗalibi ko wani makusancinsu suna tunatar da shi me ya kamata ya yi a rayuwarsa ya sadu da Allah lafiya. Yawanci sai kaga ana ta ba mu shawarwari da tsara mana ya za ka yi ka kuɓuta daga wahalan duniya, ya za ka yi ka yi nasarorin al'amuranka na duniya. Amma yawanci nusantar da mu akan ya za mu yi mu samu kyautatuwan alaƙa tsakaninmu da Allah ya yi ƙaranci, sai kaɗan daga cikin malamai. Su a yanzu akwai abin tausayi fiye da yadda kake tsammani. Yanzu ko karatu ne kaga ana tattaunawa akan karatun ya wane, ya za a yi, ya za a yi, da ka samu karatu ne ta harkar duniya. Amma yawanci mas'ala ta addini ya da a yi yawa yawan aka cewa ne ya faɗi ya mutu, da an zo an fara tattaunawa kan karatun 'ya'yansa sai ka ji ana tambaya wace makaranta suke yi. Ba makarantar addini ake tambaya ba, ana karatu mai gwaɓi, mai kaza, mai kaza, su saba da kaza, duk sai ga yawanci ana magana ne akan boko, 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 ya za a yi a rayu a duniya, kar mutum ya yi talauci, kar ya yi kaza. Kuma talauci kaddara ce ta Allah tun fil azal, wanda Allah ya kaddara masa talauci ba kai saka azurta shi ba, wanda Allah ya hukunta masa arziki kuma duk yadda kake ganin bai kama matakan yin arziki ba sai ya cinye wannan arzikin nashi. Amma hidima ta addini, samun lahira, sai wanda ya tashi ya aiki. Don haka don Allah mu riƙa wa'aztuwa gushewan kwanaki, makonni, watanni, shekaru su zamo suna yi mana wa'azi, suna mana gargaɗi, suna taimaka mana wajen zama muna yi wa kanmu hisabi. Kar mu bari sai mun je gaban Allah Maɗaukakin sarki ya zamo duk abubuwan da kai wai a can za a maka hisabi. Lallai duk wanda ya yi kansa wannan ganganci ɗin, to lallai tabbas ya jefa kansa cikin hatsari mai girma. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ba mu ikon wa'aztuwa, ya taimake mu wajen yin waiwaye a rayuwarmu a kowane wuni domin mu yi wa tafiyar tamu ado. Duk mutumin da ya zama mai waiwaye a tafiyarsa, to insha Allahu zai yi nasara. Gari ya waye, ka yi waiwaye akan abin da ka aikata daga faɗuwar rana zuwa ka kwanta bacci aka zo yanzu. In ka zo za ka kwanta bacci, ka yi waiwayen me ka aikata daga saukanka daga shimfiɗan kwanciyanka zuwa yanzu gashi ka dawo zuwa gare ta. Kullum ka riƙa yi wa kanka wannan waiwaye a rayuwa, insha Allahu bawa zai rabauta. Allah madaukakin sarki ya sa mu mu cikin bayinsa masu rabauta.
Na matsatsin rayuwa, lallai akwai abin damuwa a ciki matuƙa. Ana cikin wani hali. Kaɗai ina tuna ga yana baƙin mugunta irin wanda baƙin arne ma baya yi. A tarihi ba a yi baƙaƙen arna da suka yi irin muguntan da ake a yanayi. Abin yana da abin tsoro fiye da yadda ake tsammani. A ce wai ka ji mutum in ba mahaukaci ba, kasuwanci yake yi ba, ba wata harka ba, kawai kuɗin al'umma su zo gaban shi. Zuri'ansa ma ya san in za su shekara nan da shekara 500, zuri'an da zai haifa ba za su ƙarar da kuɗin ba. Su yi rayuwa ta wadata, haka za su gama rayuwa su bar wannan kuɗin. Amma wai sai ka ji ya ɗiba, kuma in yana ta ƙoƙarin ya sake samun wasu ya sake ƙarawa. To don Allah, wani irin mugunta ne wannan? Duk wanda zai tsaya takara ya nemi kujerar siyasa a Najeriya, komai ƙanƙantanta, in dai takarar da a yi, ka cire zaɓuka na local government wanda kawai da aka samu gwamnoni ne da waɗansu masu ƙarfi suke cewa zo a tura ka, a baka, a naɗa ka. Duk kujerar da zaɓe za a yi na general election, ba wani wanda ya isa ya tsaya wata kujerar da bai fi ƙarfin abin da zai ci na rayuwarsa ba. Kuɗin fom ɗin ma nawa ake saya? Ko ɗan majalisar jiha za ka nema, nawa za ka zare kafin ka sai fom na takara? Nawa za ka tanada don sayan delegate? Amma duk wanda ya kai wannan matakin fa, shine kuma za ka ga kuɗin jama'a yana zuwa. Yanzu ka ga abin da aka yi magana na kwanan baya na budget padding, wanda duk shekara ana yin wannan abu. Kawai dai in tsautsayi ya faɗo ne, wani lokaci sai ka ji wani ya fasa abu, sai ka ji wani kuɗin da ƙwaƙwalwa ma ba ta iya calculator ma, ba kowanne ne yake iya buga shi ba. Yan wasu tsirarin mutane sun kwashe. Kuma waɗannan su ne mutanen da aka tura su, aka zaɓe su don su je su zama wakilan al'umma. Duk da su ma jama'an da nasu, duk wanda bai zo da kuɗi ba, bashi biyu da wannan gwamnatin ta ci ya fi wani abu don su zo su musu aiki, kuma su zo suna hawa irin wannan motar ba su ba su buƙatar mota. Da haka a ba su kuɗin da su je su yi wani abu wa al'umma, kuma har yanzu kuɗin bai iso musu ba. Allah ka shirya da mu. Abin yana buƙatan mutane su, in aka yawaita wannan, insha Allah Allah zai kawo mafita a kai da ikon Allah. Da haka mu yawaita waɗannan irin kalmomi don ne ake ciki. Sannan kuma wannan tsananin rayuwa da mugunta da ake da shi a ƙasan bai kai, bai kuma ba a cikin ƙasa ba. Zanga-zanga a tarihin wannan al'umman dama suna da malamai da yawa da suka ɗauka suke sponsoring ɗinsu, suna kawo rarrabuwan kan mutane a cikin ƙasa, saboda ba ƙasar da ta ɗaga musu hankali a duniya irin Najeriya. Sun tsani Afirka, amma Afirka ake ƙirƙiro su, duk ana ƙirƙiro su ne don faɗa da addini. Kaji an ce ga wannan shine kawai burinsu, kuma insha Allah ba za su yi nasara ba. Da haka mu yi haƙuri da halin da ake ciki na tsananin rayuwa, mu nemi mafita a wajen Allah, mu yi ta istighfari, muna yawan faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Insha Allah Allah madaukakin sarki zai kawo mafita akan wannan hali da muke ciki. Kuma mu ma mu tashi mu yi da gaske. Wani lokaci muna da son kasala, ba ma yan arewacin Najeriya, wani lokaci muna da kasala. Yanzu dai yankuna na karkara ire-iren namu da ake zaune lafiya, mutum ne wai zai waye gari lafiyansa ƙalau, amma shi ba zai iya zuwa ya bugi jikinsa ya nema ba. Sai dai kaga yana zuwa sai yamma ta yi, ya zo yana ce maka bai yi cefane ba, ko kaza ba a yi a gidansa ba, ko kaza ba a yi a gidansa ba. Ba fa abin da ya yunkura tun da gari ya waye. Android ne a hannun shi, kuma data ba ta yankewa, kullum za ka gan shi online. Amma yana zai zo kuma yana ce maka bai ci abinci, bai kaza, bai kaza ba. Me amfanin wayan hannunsa?
Sai da tafi je sana'a. Shi ba zai wahala ba, ba zai faɗi, ba zai tashi ya nema ba, amma yana da bakin roƙo da bara da walaƙantar da kansa. Wannan shine da yawa abin da yake damu da yawa daga cikin mutanenmu. Amma in ba haka ba, Allah madaukakin sarki ya mana arzikin da a yankunanmu na arewa talaucinmu ba zai kai haka ba. Sai kuma masu jiran 'yan siyasa su yi musu. Ka dogara ga wanda Allah bai ce shi arrazzaku ba ne, ka saki arrazzaku, ta yaya rufin asiri zai same ka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka ka tashi ka nema cikin falalar Allah, Allah ta'ala zai baka. Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Insha Allah cikin suratul Ma'ida muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am. Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza wahaitu ila al-hawariyin, ka ambata wa al'ummanka sa'ilin da na yi wahayi zuwa ga hawariyun, su ne al'ansar, mataimaka na Annabi Isa alaihi salam, cewa an aminu bi wa bi rasuli, cewa ku yi imani da ni kuma ku yi imani da manzona. Qalu amanna wa shahad bi annana muslimun, suka ce mun yi imani kuma ya Allah ka shaida cewa lalle mu musulmai ne. Idh qala al-hawariyuna, Allah ya ce yayin da su hawariyun ɗin nan suka ce ya Isa ibn Maryam, ya kai annabin Allah Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, yanzu Ubangijinka zai iya ya saukar mana da wani kabaki daga sama? Qala taqullah, annabi Isa ya ce da su ku ji tsoron Allah imani. Qalu nuridu an na'kula minha, suka ce mu manufar mu shine mu ci daga wannan kabaki da za a saukar, wa tatma'inna qulubuna, sannan zukatan mu ta samu nutsuwa, wa na'lama an qad sadaqatana, ko mu ƙara sanin cewa lalle kayi mana gaskiya, wa nakuna alaiha min shahidin, sai ko mu zamo cikin masu yin shaida akan wannan abu da ya bayyana mana na ayar Allah madaukakin sarki na saukar da wannan kabaki daga sama. Malam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wa dhukur ni'mati alayka iz yassartuka iz yarsartu laka atba'an wa awana. Allah ta'ala yana faɗa wa Annabi Isa ne alaihi salam cewa ka tuna ni'imata a kanka a yayin da na sauƙaƙe maka mabiya da mataimaka. Fa auhaitu ila alhawariyin, na yi wahayi zuwa ga su waɗannan hawariyun ɗin. Ai alhamtuhum, na yi musu ilhami. Wa auza'at qulubuhum al-imana bi wa bi rasuli, sannan zukatansu aka na dasa imani a ciki na imani da ni da kuma manzona. Ko dai auhaitu ilaihim ala lisani. Mala ya ce fa jama'u bainal islam zahir, sai ya zamo sun al'amali saliha. Da shi yasa Allah madaukakin sarki yayin da waɗannan su tsaye akan addinin musulunci, sai Allah madaukakin sarki ya musu ilhami, ko dai ya saukar musu da tsarin da za su bi a harshen annabinsa.
Yadda za su bi su zama musulmai na ƙwarai ko masu imani na ƙwarai don taimakon da'awan wannan annabi nashi, Annabi Isa alaihi salam. Allah ta'ala ya ce wannan ya faru ne a yayin da su waɗannan hawariyun, wanda su ne mataimaka ga shi Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Allah ta'ala cikin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyyin. Da ku waɗanda suka yi imani, ku zama masu taimakon addinin Allah kamar yadda Annabi Isa ya faɗawa hawariyun, ya ce da su, man ansari ila Allah, cikin ku waye zai taimake ni mu isar da wannan da'awa na Allah, ya taimake ni don Allah dan mu kai gaci? Qala hawariyuna, sai su waɗannan hawariyun suka ce, nahnu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Kenan yadda ya faru shine Allah ta'ala yake bayyana mana a nan cewa yayin da su hawariyun ɗin suka ce, ya Isa bana Maryam, ya kai Annabi Isa ɗan Maryam. Kenan tunda sun yadda su mataimakan nan kawai saboda ababi ne na bujirowa da abin da kuma ladabin su da suke iktirahi munafi yin tambaya game da ayoyi na keta tunani na ƙirƙire abu ne da yake kore jawuwan mutum zuwa ga gaskiya. Kenan hadal kalam as-sadir min al magana da su waɗannan hawariyun suka faɗa, shi ma zai iya yiwuwa mutum ya yi wahamin cewa to ko su ma sun yi tambaya ne saboda rashin sallamawansu gaba ɗaya. Wa'azahum Isa alaihi salam, sai Annabi Isa ya musu wa'azi akan wannan tambaya da suka yi. Shi yana ganin bai kamata a samu haka a gare su ba a matsayinsu na masu imani wanda suka zo suka yi sallama, suka ɗauki alwashin da su da a yaɗa wannan addini na Allah. Sai ya ce da su, to ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Fa innal mu'mina, hikimar su na wannan roƙo da suka yi. Fa akhbar al hawariyuna, sai hawariyun ɗin nan suka bashi labarin ba wannan ma'ana ba ne. Wa inna ma lahum maqasidun salihah, su suna da waɗansu manufofi kyawawa. Wa li ajli al hajati ila zalika, kuma saboda buƙata minha, mu kawai ka zo da ita a gare ka shine muna so mu ci ne daga irin wannan abincin. Wa hadha dalilun ala annahum muhtajuna laha. Bala ya ce wannan ya nuna cewa ashe lallai suna da buƙatan wannan aya din ta a saukar musu da wannan aya. Wa tatma'inna qulubuna bil iman, sannan kuma zukatan mu su samu nutsuwa da imani, hina naral ayati iyana iyaniya, yayin da muka ga aya wacce take ta ido da ido. Fa yakunu al iman ainul yaqin, sai imanin mu ya zama ainul yaqin ne, kama kana qabla zalika ilmul yaqin, kamar yadda kafin hakan matakin imanin mu shine na ilmul yaqin. Domin yadda al'amarin yake shine shi yaqini dangane da abin da Allah madaukakin sarki, akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Ilmul yaqin shine ka samu ilimin abun ka gaskata. Ainul yaqin shine ka ga abun ido da ido. Haqqul yaqin shine abun ya tabbata da akanka. Ina fata an fahimta. To haqqul yaqin abu ne wanda zai faru ne a bayan mutuwa, a tashin alkiyama. Yayin da ɗan wuta ya shiga wuta, to a lokacin yanzu ya zamo ya samu haqqul yaqin akan abin da aka bashi labari ne wanda ya saba wa Allah. Dan aljanna yayin da ya shiga aljanna, shi ma a lokacin ya samu haqqul yaqin, domin abin da aka bashi labari yayi ilimi akan sa ya tabbatar, ya zo ya gani, to yanzu gashi a ciki. Amma wanda ya gani bai shiga ba, to har yanzu ainul yaqin ne a tare da shi, ba haqqul yaqin ba. Ina fata an fahimta. Dan haka suka ce abin da suke so su cimma kenan, ya zamo suna da ilimi na yaƙini, kamar yadda wannan abu da suka yi ba su ne farau ba. Mala ya ce kama sa'alal fa yuhyil mauta, kamar yadda badaɗin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma yayi tambaya, ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan ya nuna masa Yadda yake rayar da matattu. A cikin yadda Allah ya ba mu labari cikin suratul Baqara, annabi ya ce, ya Allah, nuna min yadda ka rayar da matattu. Allah ya ce, awalam tu'min, baka gaskata ba ne? Annabi Ibrahim ya ce, bala, na gaskata, tabbas na gaskata, amma kawai so nake zuciyata ta ƙara samun nutsuwa da abun in gan shi ido da ido. Walakin liyatma'inna qalbi, kawai zuciyana ne nake so ta nutsu da ganin yadda matacce zai tashi. Allah ya ce masa, to fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya. Yace ɗauki tsuntsaye guda huɗu nau'i daban-daban, haɗa su, ka yanka su, ka kirɓa naman da gashin da ƙashin da jinin da komai da komai, sannan ka kasa naman kashi huɗu, ka samu duwatsu guda huɗu, kowane dutse ka je ka sa kashi ɗaya, sannan ka kiraye su, kowane tsuntsu ka kira shi da sunansa. Ya ti na kasa aya, za su taho maka suna masu tafiya. Ya ce wa alam anna Allah azizun Hakim, dan kasancewa Allah madaukakin sarki mabuwayi ne kuma mai hikima. Haka Annabi Ibrahim kuma ya kama tsuntsayen nan ya yanka su. Allah ya ce, na yi maka wannan ne domin kasancewa lallai don haka waɗannan bayin Allah sun yi tambaya ne ba akan suna shakka akan ikon Allah, a'a, kawai domin su ƙara samun nutsuwa ne. A duk wanda yake jin cewa shi yanzu wai a ilimin addini ya san wani abu da zai taka birki, to bai ma san ina aka sa gaba a hidiman addini. Kullum ilimi a cikin neman sa ake, kuma baya rabuwa, ba a san mutum ya iya birki a kansa. Babu wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzon sallama ya nemi ƙarinsa a cikin Alƙur'ani tun daga sura ta farko, suratul Fatiha, har suratul Nasi. Rabbi zidni ilma. Ka riƙa addu'a kana ce, ya Allah, ka ƙara min ilimi. Dan haka kuskure ne ka ji mutum ya ce maka, ai mu tun da muka je muka taɓa muka samu na sallah ya ishe mu. Me ka sani a sallah? Abubuwa 100,000 ne su faru da kai a sallah baka sanya da ka yi ita ba. Amma ka ce ka samu na sallah, ka zama jahili dai, ka ɗibge a kai. Amma ina, ilimi yana da yawa, kuma kada ka miƙe ƙafa ka ce ka daina neman sa. Kullum ka zamo mai ƙoƙarin neman sa, kullum ka zama mai ƙoƙarin neman sa, kullum ka riƙa jin cewa har yanzu baka san komai ba, yanzu ka fara. Amma abin da yake sa wasu su riƙa jin cewa sun samu ilimi shine saboda sun gamsar da kansu da abin da suka fahimta. Suna jin su sun kai wani 12,000. Mas'ala ɗaya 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 akan sallah. Tsarki kaɗai yana ɗauke da mas'ala 1000. Yanzu in a zaunar da kai ya ce ƙirga mana mas'ala 50 daga cikin mas'alolin tsarki, ta yana za su fito? Sallah ta yiwuwa babu tsarki? To haka ilimi na nan yawa. Ba a ce a rayuwa idan ka ɗan samu abin da ka samu ka kwashe lokacinka duka akan harkar neman ilimi ba. Kowa da baiwa, wani shi bai da abin da yake masa daɗi a rayuwar nan ba neman ilimi ba. Da haka duk wani fulanin da zaka masa na sana'a ba zai iya ba. Kana taɓa wani yaƙini akan abu. Yanzu wani duk yadda ake bashi labarin mutuwa, shi har yanzu saboda tsananin jahilcinsa na rashin sanin waye Allah da yadda Allah ya ƙaddar mutuwa yadda take sha'aninta yake, shi har yanzu yana ganin da haka ba abin da ya canja a barnan da yake yi. Shi yana ganin sai an yi alatin ɗinsa kafin ya mutu. Me ya kai shi ga wannan rashin yaƙini akan cewa mutuwa tana zuwa wa mutum kwatsam, yanayin fitar rai da alamun mutuwa ya zo wa mutum, mu ƴan aikanmu, ma'aikatanmu, mala'iku.
Ɗan uwanka a kwance ɗin da yake ji, amma ai an samu wanda yayi mafarkin an tashi kiyama ba. Mafarki yayi fa, ya kwanta bacci. An je da a haura gadan sirati, daidai ya zo daidai kan gadan siratin kawai inda za a taka a hau, kawai sai ya farka. Gashin jikinsa ya fari, ya yi furfura. An rabu da shi ƙasa da awoyi kaɗan sai gashi yanzu ya zama tsoho, ko ina furfura ne a jikinsa. Wannan dan Allah madaukakin sarki mutuwa da kwanciyan kabari da abin da yake faruwa a kabari, ni'ima ko azaba, da gaske ne. Kuma dama an sanya mana mutuwa bacci ne dan a misalta mana yadda mutuwa take. Ga ka tare da mutum kuna kwance, amma shi yana wata duniyan daban, kai kana wata duniyan daban. Kowa bai san halin dan uwansa yake ciki ba. To haka dan ga kabarinka ga na wannan. Kabarin wannan yana cikin azaba, kabarin wannan yana cikin rahama. Ba wanda yake sanin halin da dan uwansa yake ciki. Azaban da ake wa na gefenka ba zai shafe To samu idan ilimi ya ƙaru, yaƙini ya ƙaru, to tabbas imani zai ƙaru. Duk mutumin da ya tabbatar yake da yaƙinin zai mutu, to ba yadda za a yi ka tarar da shi yana zarmewa da yawa a rayuwarsa. Da haka ko da wani lokaci ya karkace, to cikin gaggawa zai yi ne, zai yi nadama ya dawo. Kuma wannan shine ƙaruwan imani. Amma mutumin da yake ganin abin wasa ne, bai samu yaƙini ba, imaninsa ya yi rauni, to ba za ka tarar da shi yana ƙoƙarin yawan gyara ayyukansa ba, sai ya ta tafiya kawai a cikin surkulle da ɗimaucewa. Kuma wannan shine abin da yake wa ɗan adam linzami, sai ya zama abin da zai zama masa akala, zai zama masa akala ya riƙa control ɗinsa akan tafiya a tafarki jalla wa ala. Walihada, saboda haka Allah madaukakin sarki cewa wa na'lama an qad sadaqatana, lai kayi mana gaskiya, ay na'lamu sidqa ma ja'a ma ji'ta bi, sai mu san gaskiyan abu ka zo da shi, annahu haqqun wa sidqun, cewa gaskiya ne kuma tabbas ne. Wa nakuna alaiha min shahidin, mu din sai mu kasance cikin masu shaidawa akan wannan abin da ka zo da shi. Ay fatakunu maslahatan liman ba'dana, sai ta zama maslaha wanda za su zo a bayan mu, nashhadu halaka, wanda mu za mu ba da shaida a kanta a madadinka. Fataqumul wajen isar da saƙo. Yana cikin kuskuren da yake faruwa a yau, mutum da ya ji sai ya ɗora nan ina ya samo shi ba. Ina fata an fahimta. Idan ka ji sai ka gano inda ya samo shine da mun ji sai mu isar. Wata rana da ka isar abin da shi wanda ka ji daga gare shi kuskure ya faɗa, sai a bana ta ƙiƙiƙaƙa da kai akan ya gyara kuskurensa, kai kuma wancan abin bai zo maka ba, kai kuma ka dasa akai. Yana daga cikin abin da yanzu yake ƙara haifar da fitintunu da rikici a social media. Wani malami ya yi karatu, ya fahimci akwai kuskure, ko shi ya gano ko an tsinkayar da shi, ya gyara, kai baka ji wanda ya gyara ma kuma ka kafe akan wancan. Maimakon da ya faɗa ya ce ga inda ya jiyo, ka je ka bojan wakil. Yahudawa da 'yan kwangilansu a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ya kunyatar da su, ya hana su cimma burin da ga musulmi a duniya. Allah ta'ala kada ya cika musu wannan buri. Allah ya mai da ƙasƙanci da su.
Allah ta'ala ya ɗaukaka addininsa da masu hidima wa addininsa da mabiya addininsa. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi a cikin ƙasarmu. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda suke jagorancin wannan ƙasa sai a cikin zukatansu, Allah ka dawo da hankalinsu zuwa ga amanan da yake rataye a wuyansu, wanda baka kaddara musu gyarawa ba, ba su da nufin su gyara, ba sa neman ka taimake su akan gyaran. Allah ka nuna musu gazawansu, Allah ka dirkake su, Allah ka dammare su, Allah ka naɗe su waje guda, ka hana su bakin magana, ka hana su hannun rubutu, ka hana su kafan tafiya, ka hana su idon gani. Allah ka dunkufe su waje ɗaya, ka mantar da su a tarihi na duniya baki ɗaya. Allah kai mai iko ne akan wannan. Allah ka maye mana gurbin lalatattun da ba za su gyara ba da waɗanda za su zo su kawo gyara a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ta'ala ka ba mu ikon yi maka godiya akan ni'imomin da kai mana. Allah ta'ala ka ƙara mana adadin da ba mu san shi ba na ni'imomi wanda zai taimake mu wajen kaɗaita ka da tsarkake ka da kuma tsayuwa akan addinin ka. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم. Shugaban
Yana sanar da membobinsa cewa in Allah ya kai mu ranar Lahadi suna da zama da za su